Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau, in Allah ya amince mana, zan kawo wasu muhimman magunguna kala uku, amma waɗanda suke aiki akan matsala guda ɗaya. Wannan magunguna ba wasu magunguna ne masu wahala ba, sai dai a wani ɓangaren, ma'ana wasu garuruwan wa'incan sun fi sauƙin samu, a wasu garuruwan wa'innan sun fi sauƙin samu. Ma'ana wato maganin matsalar fitsarin kwance, wanda hakan yana faruwa ga manya, hakan yana faruwa ga yara. Wasu yana faruwa ne game da abin da ya shafi sakaki, wasu kuma abin ya zame musu cuta, wasu kuma matsalar tasu tana da alaƙa da iskokai. Wata za ka ga budurwa ce ta isa aure ma, amma ana ta ɗagawa, ana ta ɗaga lokacin bikin, sabida so ake a neman mata magani don ta daina fitsarin kwance. Wani kuma mai gida ne ma, sai ya ishi ya shararawa uwar gida fitsari a kan gado, da dai abubuwa makamantan haka. To a taƙaice zan kawo magunguna nau'i uku wanda za a iya nema domin magance irin wannan matsala, wanda duk ya fiye ma sauƙin samu a cikin ukun nan, sai ka nema ka haɗa maganin nan da shi in Allah ya so ya yarda. Magani na farko, ana amfani da kaucin ɓaure, ɓaure irin na daji wanda aka sani. Idan aka samu kaucinsa iya shi kaɗai, kawai abin da za a ƙara masa shi ne masoro. In aka samu kaucin ɓauren aka auna yawansa ya kai munzalin cokali 10, to masoro cokali 2 kawai ya isa. Sai a cakuɗa a cakuɗa, sai a bawa mai wannan matsala ya riƙa wato shan maganin a cikin miyar yauƙi, miyar kuka ko miyar kuɓewa ko ta karkashi ko laluwa da makamantan haka dai, irin dai miya wacce take mai yauƙi, da ita aka fi yin amfani da wannan magani. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da wannan matsala ko da iskokai ne ko suka haddasa ta, da yardar Allah. Magani na biyu shi ne za a nemo wato saiwar sabara tare da ganyenta, sannan sai a samo kaucin darbejiya. Wa'innan abubuwa guda uku, kaucin sabara da ganyen sabara da saiwarta, za a haɗe su waje ɗaya a kirɓa tun suna ɗanyu, sannan a bar su haka su bushe. In sun bushe sai a sake dakawa a zamar da su gari. In aka auna yawansu, misalin cokali 5, sai a samo kaucin darbejiya cokali 2, sai a haɗa waje ɗaya a cakuɗe, sai mutum ya riƙa sha a ruwa ko mai sanyi ko mai zafi. Duk wanda aka yi amfani da shi, insha Allahu za a rabu da wannan matsala da yardar Allah. Ko da a ce matsalar ta zame mutum cuta a mararsa, ko wanda yake sai ya yi mafarkin ga shi a banɗaki ko a bakin wajen da zai yi bawali, amma da ya farka sai ya ga ya jiƙe shimfiɗarsa. In Allah ya yarda za a samu sauƙi daga hakan. Sai kuma magani na uku, wanda dama na sha faɗin wannan maganin kusan sau biyu a cikin wannan wato shafi namu mai albarka, wanda ake amfani da tazargade. Tazargade dai wacce aka sani, za a je a zuba ta a cikin tukunya ba tare da an sa ruwa ko mai ba, sai a ɗora a wuta a fara soyawa.
har sai ta fara ƙonewa, ya zama rabinta ya yi baƙi. Sannan sai a sauke, a barta ta huce, a daka ta zama gari, sai a riƙa jiƙawa a ruwa ana sha. Shi ma babu zaɓi, ko ruwan sanyi ko na zafi, duk wanda aka sa in Allah ya yarda zai yi. Waɗannan su ne ƙwarya-ƙwaryan magunguna kala uku na matsalar fitsarin kwance, ko kuma wanda wato wannan ba wai iya kan fitsarin kwance kaɗai yake aiki ba, har da rashin tsayawar fitsari, in dai ba ta yi muni ba, mutum yana zaune kawai sai dai ya ji fitsari yana ɗigar masa, ta yanda duk sanda za ka yi alwala sai ka yayyafin ruwa, ko da mace ce. To in Allah ya yarda in aka yi amfani da ɗayan waɗannan magungunan zai taimaka ƙwarai da gaske wajen rabuwa da wannan matsala. Wannan su ne taƙaitattun magunguna a yau. In Allah ya yarda za mu taƙaita, sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.